Wato abin mamaki ga addinin Shi'a, Karbala ɗin nan ya kamata ma ko sunanta kakkaso, in dai har kana son Imamul Hussein, sunanta ma kai baka sha'awa. Gurin da za a yanka a kashe masoyinka, bai kamata ka ji kana son gurin ba, inda da hankali. Ba wai ka girmama gurin ba. Sun ce lokacin da Hussein suka zo gurin, ya tambaya mai sunan nan gurin, aka ce da shi Karbala, ya ce karbun wa bala kenan, ya ce ɓacin rai da bala'i kenan. Haka ya suka ce ya fassara, ya mayar da sunan gurin karbun wa bala. To kuma karbun wa bala ya zama akan zaka riƙa sujjada fi sabilillahi, fi sabilillahi, har ma ka ga cewa a masallatansu ana tanada, ana ajiyewa. In ma ka zo baka da ita, to ga ta nan wani ya tara fi sabilillahi, sai ka ɗauka ka yi sujjada akai, in ka gama ka ajiye. Za ka ga cewa yanzu abin nan, inda za ka je masallacin Madina, mabiya shi a Madina, za ka ga cewa in sun zo masallacin suna zuwa da wata ƙaramar tabarma, ba sa sujjada akan shimfiɗar Haramain, sai dai su yi sujjada akan wata tabarmarsa da ya sa kaɗo ta tun daga gida, akan ta zai sujjada, amma ba zai sujjada akan abin da sauran musulmi suke sujjada akan sa ba. To inda da hankali, kamata ya a ce wannan guri ba guri ba ne da za ku yi farin ciki da shi, guri ne da koyaushe kuka tuna shi za ku ji ɓacin rai da abin nan, amma ba ku riƙa yawo da ƙasarsa ba, har ma ku ba ta fifiko, ku darajta ta, ku ɗora ta akan Ka'aba. Ka'aba da Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ta'ala ya yabi wannan gurin Alqur'ani, ce shine farkon ɗakin da Allah ta'ala ya aje wa mutane domin bauta. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka, wannan da yake Makka, mubarakan, mai albarka ne, guri ne mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya duka. Bai ce banda mutanen Karbala ba.